Mu gode wa Allah wa sarki Rahimu, sarkin sarauta ilahi ɗaya. Salamu alaikum maza har da mata, ku saurari waƙar mu duku kawaita, kaɗan zan yi bana nufin ta yawaita, gama ita waƙa akan ƙayyade ta, kamar yadda na ji batun gaskiya. Cikin rediyo aka ce masu waƙa, ana so su tashi su nuna hazaƙa, idan muka dubi abun a haƙiƙa, sai mu ga lallai ciki ba nifaƙa, sai dai batun masu bin gaskiya. Ana yin irin haka don jarabawa cikin duniya har ƙasar Larabawa. Sukan tsara waƙa ta halin tunawa, sukan yi ta sosai su nuna wa kowa fasahar su ta gama duk duniya. Mu ma a birnin Kano mun yi niyya, an ce mu tashi mu ta'aziyya ta sarkinmu wanda ya bar duniya, bayar sauran mutanen jiya, ta'ala ka yafe shi baki ɗaya. Kuka ake yi idan an tuno shi, kirki da halin nagarta gare shi, komai kawo masa baya fushi, idan ka matsa sai ya ɗau murmushi, salamun ya zauna cikin duniya. Duk talakawan cikin zamaninsa, dukkansu ba wanda baya yabansa, bare in ka je shari'a a gabansa, baya rabawa ya ce ga waninsa, sai gaskiya cikin gaskiya. In har ka cuce shi baya kulawa, sarki na goma cikon sullubawa, wallahi ni dai yana bani kewa, ina ajabin yadda baya kulawa da zargin mutanen cikin duniya. Ya samu albarkacin kakanninsa, mutane sukan ce a yau ba irinsa, ku duba da kyau ku ga tun asalinsa, sannan ku dubi irin sha'aninsa, ayya wajabta mota ziya. Cikin zamaninsa akwai ci gaba, cikin duk ƙasashensa ba fargaba, duk ayyuka ga su ya rarraba. Zan bayyana muku su kun ji ba, ku duba su don ku gano gaskiya. Cikin zamaninsa Kano ta ji daɗi, da dama mutanen ƙasa sun yi kurɗi, kowa da kowa ya samu mabuɗi. Ya jama'a ku taho ku faɗi, idan na yi kure ku faɗan gaskiya. An sanya famfo cikin zamaninsa, ga fitila don yawan hikimarsa, kowa yana ta yabon ƙoƙarinsa. An sanya kwalta cikin lokacinsa, ya tsara mulkinsa kan gaskiya. Ya yi gidajen ibada a birni, wajen juma'a ya gina kun gani, mutum ne ƙwarai mai buƙatar gini. Mutanen Kano galibi sun sani, don Allah malam ka zam tambaya. Ya yi santaral ofishi a gari, ya yi kurkuku a ciki har da yari, ba shi buƙatar ganin asharari, komai yakan yi da sauri da sauri, don a ga haske gaba ki ɗaya. Wajen shari'a ya gino makaranta, wadda a Najeriya ba kamar ta, ya gina middle gwani mai nagarta. A yau duk Kano da ciki da wajenta sun gane aikinsa kan gaskiya. Cikin hikima ya gino laburare, duk ƙauyuka ya yi ilmantare, ya gina du manya-manyan wurare, wajen gyara tsafta ya sa santare, don a ji daɗi gaba ki ɗaya. Cikin zamani na Shehi Bashiri, ya zo nan Kano an ga haske da sauri, da Shehi Awar Shehi mai ƙoƙari. Wallahi ko yanzu mun samu jari a dukan arewa gaba ki ɗaya. Kaza bin Amar ga su Shehi na Kaula, haske ya zo aka kori juhala. Cikin zamani na saba wata illa, mewo zikiri la ilaha illallah, mu mun ji daɗi cikin zuciya. Makarantar sana'a fashi ya gina ta, dukkan arewa a yau ba kamar ta. Kaza hospital wanda sai mu kwatanta da London mu ce kila ma mun wuce ta wajen tsara aikin mu baki ɗaya. Aikinsa wanda ya tsara da dama, farkonsa ƙarshensa duk ya yi himma, ibada a nan ya fi yin azama.
Mutum ne fasihi da bashi da dama wajen tsara mulkin zaman duniya. Shi ya wuce, sai mu daina batunsa. Allah ka kai rahama kabarinsa, ka sa haƙuri a wajen 'yan uwansa, ka sanya su koyi irin ladabinsa da kowa yake so a Najeriya. Roƙo na Allahu baya ɓata, a yau ɗansa shine ya gaji sarauta, Muhammad Sunusi, mutum mai fahimta. Allah yakan ba da dukan buƙata in an tsaya kan batun gaskiya. Ya gaji tsohon sanan duniya, ya gaji mulki na gargajiya. Mun sallama baki har zuciya, wa zai musu don ya kauce wa hanya sai jahili marasan gaskiya. Ya yi jawabi cikin rediyo, abin ajabi wanda dama ya koyo, komai fasahar ka ya fi ka wayo. Haya ‘yan uwa, sai ku zo mu sayo kayan sarautarsa baki ɗaya, kowa cikinmu yawo kaɓaki, mu ko zuba goro cikin masaki, mu je mu raba wa mutanen tafarki, mu zan nuna murnan mu dan naɗa sarki wanda ya san sha'anin duniya. Ya ce da mu ya yi alkawari, zama da mutanensa zai haƙuri, wajen tsara mulkinsa zai hamzari. Ya ce da mu zai yi sabon shiri, cikin zamaninsa akwai gaskiya. Wajen shari'a ba shi san tsoma baki, sai izininsa irin na saraki. Ya kori duk masu ɓata tafarki, irin masu danna mutane da mulki, ya sallame su ga baki ɗaya. Dukkan hukuncinsa zai yi a fili, cikin ofishi inda babu jidali. Komai da zai yi yana da dalili. Ya ce akwai manya-manyan misali, ya ɗauki hanyar da shi zai iya. Zancen fuloti ya ce duk a gane, za a raba shi ga sauran mutane, za a faɗa yanzu an baiwa wane, dan bai da shi kun sani ajizi ne, ka ji batunsa akan gaskiya. An bar irin ɗabi'an nan ta da, a baiwa mutum don yawan farfaganda, bai yarda shi ba shi san za'ida, da yardar ta'ala akwai fa'ida cikin zamani na sabaki ɗaya. Ya ce a dacen fitin da daɗewa, mutane da dama suna ta matsawa a sabunta mulki wajen aikatawa. Ya ce gaskiya ne akwai tabbatawa, ana so a sake gabaki ɗaya. Ya ce jama'a, har idan kuka lura, duk ayyuka wajibi ne in gyara. Ya ce yanzu dai ba abin da ya saura, sai taimakon ku kawai zan jira, na saurari zancen ku kan gaskiya. Nan jama'a suka kece da kuka, duk suka ce mun yi zaton haka, mun san ba za ka bari hallaka ta zake ƙasar ka ba, domin haka mun gaskata ka ga baki ɗaya. Ya Rabu, domin su Isa da Musa, ya Rabu, dan Masjidil Aqsa, irin zantukan nan da ya yi da kansa, Jalla ta'ala rahimu kasa ya aikata dukkan su baki ɗaya. Mu dai nufinmu mu ƙaru da haske wajen shari'a, mu ga an tsarkake kowa. Idan ka ga ya shantake, ka kore shi duk matsayin da yake. Allah yana taimakon gaskiya. Kar ka kula da batun ashararai, irin masu son fitina jairai. Aikin ka kai dai kula da fakirai, kai dai ka tayar da himma ƙwarai, za ka ji daɗin zaman duniya. Mu dai masoyanka ne babu hila, amanar mu dinna gare ka jimilla. Ka sanya ido ka ga babu jahala cikin duk ƙasar ka, ka gode wa Allah Arhaman ilahi ɗaya. Mai tsara waƙa ga in aka nema, sunan Samudi Sifikin na darma. Alhamdulillahi, mun ga alama, a birnin Kano za mu samu karama. Alhamdulillahi, na godiya.